Sumayya mai kawo muku labarai. Da farko dai za ni ba da labari ne akan mata waɗanda ba san yadda za su tareriyan mazajensu ba a gidan aure. Wata za ka ga mijinta ya dawo daga wajen aiki, bata san ta kai mishi ruwan wanka ba, ko ta kawo mishi ruwa ba ya sha ba, ko ta anshi jakar shi da ya dawo daga ita ta durƙusa ta ansa, ko ta ce mishi sannu da zuwa, duk bata san yadda za ta yi ba. Sannan kuma wata za ku gani kuma an zo wajen kwanci, za ku ga ta zo ta kwanta haka nan, ba ta san ba ya za a yi ba ta je ta gyara jikinta ba yanda dai mijinta zai jin daɗi. Ku sani fa, idan fa muna gyara fa jikinmu, ba ma iyakacin jikinmu kaɗai ba, har gidanmu idan muna tsaftace shi, shine namiji yake bashi ƙwarin gwiwar soyayyar mu. Shine zai ji yana son mu, ba zai ji sha'awar ba ya ƙaro mana kishiya ba fa. Sannan kuma abu na biyu shine idan kin kasance ke ƙazama ce, ko da lokaci kina ƙazanta cikin gida, ta yaya shi kuma mijinki ba zai hangi wata ba? Idan ya gane ta kullum tana fitowa tsatsafa, kenan kun ga zai yi tunani ai ko da ya zo ya aure ta ma haka nan gidan shi zai zo tsaf, zai yi tsafta sosai. Shine fa dalilin da fa yake kawo wannan fa, tana ɗaya daga cikin matsalolin da suke kawowa mazajen mu har suke ƙaro mana kishiyoyi. Mu ma karan kanmu muna da fa matsala. Ya kamata a ce matsalar mu tana da yawa, matsalolin mu. Mu san yadda za mu ba ƴaƴan mu ladabi da biyayya, mu san yadda za mu koya musu tarbiyya mai kyau, sannan kuma mu san kuma yadda za mu tafiyar da rayuwarsu akan al'amuran duniya. Kuma yaro ba ladabi, yanzu za ku gani yara ƙanana, babba zai zo ya kire su fa, gaba da gaba za su ce mishi su ba za su je ba. Kenan wannan ka gani, ko kuma abin da yaro abin da ya tasa cikin gidansu ya gani ana yi, shine fa zai koya fa, ko ma fa menene shi fa zai koya. Kun ga wannan laifin kuma daga iyaye ne. Ya kamata a ce idan babba ya kira yaro, yaron nan ko me yake ya bar shi ya tafi, idan dai har aikin dai ba na iyayen shi ba ne ba. Amma zaka ga an aiko yaro, ko wani yayan shi ya aike shi, wai gaba da gaba sai ya ce mishi wai shi ba za ya ba. Kenan me haka yake nufi? Ba za ya ba kenan kun ga ya rena shi ko? Sannan kuma uwa kuma an kawo mata kashedi kuma ba za ta dake shi ba. Kenan ta bashi hanya fa dan ya samu ya riƙa rena manya ma kenan. Dan Allah iyaye mata mu gyara, maza da mata. Kuma su ma maza wani ɓangaren suna da laifi. Zaka ga yaro yayi laifi, ba za su a taɓa shi ba, saboda me? Saboda wai suna son shi. Ka nuna ma ɗa soyayya da yawa fa yana haifar da matsala babba ma, ba wai ba ƙarama ba, yakan haifar da matsala babba wadda kenan ko kai wata rana idan ta kai ta kawo zai fa gagare ka, kuma za ka yi kuka da hawayenka, sai ka yi da na sani. Wannan fa yana ɗaya daga cikin matsalolinmu, ba ma mu ba, har mazan dukan mu gabaki ɗayan mu. Ya kamata a ce mu gyara, mu san yadda za mu tafiyar da al'amuran ɗiyanmu da kuma na wasu kuma ɗiya dai. Sannan kuma ina ikirari ga iyayen da suke ba da ɗiyansu riƙo. Riƙo wani riƙon lalle riƙo ne na adalci, wani riƙon kuma ba na adalci ba ne ba. Wata za ta kai ɗiyarta wajen riƙo, wasu iyayen kuma sun rabu ne, ba wanda zai riƙe ɗiyar, uwar ta yi fushi ta tafi, uban shi ma ya yi fushi. Kenan kun gani shine zai ɗauko, shine sai yayar tashi, yayar uban nata ta ce a bashi ita. Ta je ta kai ta, ta sa ta karatu, ta sa ta makaranta, ko me ɗiya take so tana mata, musamman ma har tafiyar da son ta kai ga ɗiyanta. Kuma mijinta babban ɗan siyasa ne, duka gidan ana son ta, babu wanda bai son ta. Wannan ɗiyan nan da aka ba da riƙo, shikenan kullum suna tare, kullum suna tare, amma sai wata rana ɗaya kwatsam sai mutuwa ta zo ta raba su. Wai da ta raba su, ku ji babban abun baƙin ciki, tunda uwar ta kwanta rashin lafiya, uban yarinyar mahaifinta bai zo ya gane ta ba, bai zo ya taɓa ko irin wanga ya kira waya ya ce a'a wance yaya jikinki da sauƙi, koko ya zo ya gane ta, bai zo ba. Wai sai wai da ta rasu sannan zai zuwa. Kuma wai da ya zo wai sai me ya ce shi a bashi ɗiyar shi. Bayan fa ta girma ta kai matakin da za a ce an aurar da ɗiyar, ta kai wannan matakin da za a iya aurar da ita, wai sai ya ce wai a bashi ɗiyar shi, a bashi ɗiyar shi, shi ya tafi da ita. To me ya hakan ke nufi? Kenan kun ga tun sadda kowa ya yi watsi da ɗiyar nan, babu fa wanda ya ɗauko ta, sai ita macen ta ɗauko ta. Sannan kuma sai daga baya bayan mutuwa kwatsam ta zo ta raba ita kuma ɗiyar, wace iri ce za ta yarda da kai? Bata taɓa ganin foton ubanta ba ko da ta waya. Wanga wanda ta wanga mijin mata yayan babanta shine fa ta riƙa ubanta.
Har yanzu fa shine fa take ikirari da ubanta, kuma shine take kuri da shi ubanta. Ba wancan ba. Wancan ya zo farar ɗaya guda ya ce wai zai tafi da ita. Ta ce ita ba za ta je ba, ta taɓa ganin shi ba, ta san shi ba. Ta ya za a yi ma ta bi shi? Ko kai ne za ta bi ka, ko kuma ko ke ce za ta bi ki? Dan Allah ina da tambaya. In ke ce za ta bi ki ko kuma in shi ne za ta bi shi? Bai san cin ta, bai san shan ta, bai san makarantar ta, bai san yaya rayuwarta ta tafi ba tun daga kafin yaye fa. Wannan riƙon shine ake kira riƙo, lalle riƙo na amana na dangi. Kuma ya kasance bayan ita ta rasu, yau kuma sai ta ragaice. Ta je wajen uwarta, uwar ta tsane ta sabida uban. Kuma ta je wajen ubanta, kuma yaya uban na yaya baban nata wanda take bi ma mariganya wadda ta rasu, kuma hallau kuma ta tsane ta. Dalilin da yasa ta tsane ta akan abinci ne. Sabida ta ya za a ce kilo 1 na shinkafa zai isa gidan kusan su tara? Su sannan kuma ita kuma can tana can da jikokinta da surukanta ana kai mata abinci. Yanzu don Allah ta ya za a ce kilo 1 za a isa su tara fa cikin gida? Wa za a ci, wa za a ba, wa za a hana ma? Balle ita waccan. Ita kuma ɗiya idan ta yi sai ta zube ma 'yan gidan nasu, ita kuma can sai ta zo ta yi faɗa. Wai tana uwa, tana zaman uwarta, amma sai ta zo tana mata faɗa dan me yasa ba a hidda mata abinci ba. Kuma ganin ɗiya kuma ta ga uban nata bai da hali, sannan kuma ita kuma can in tana da surukai da yawa ana kawo mata. Wannan fa shine shi ma fa yana ɗaya daga wanda yake sawa yara suna guduwa daga gidansu ba don wani abu ba, sabida irin wanga halin da muke sa kanmu, irin wagga rayuwa da Allah ya ɗoro mu cikin ta. Kuma wani riƙon kuma asara ne, wani riƙon kuma yayi a rayuwa yayi. Wata za ta ba da ɗiyarta riƙo, inda ta ba da ta riƙo za a yi ta mata duka, kullum cikin duka take. Yau duka, gobe duka, jibi duka. Ta yaya ba za ta gudu ba ta bar gida ba, ta je ta nemi kowace hanya ta shiga? Eh, kenan kun gani. Wannan ma fa mata fa suna da laifi, iyaye. Kuma suna da, idan zaka ba da riƙon ɗiyarka ka san inda zaka ba da ta. Idan ka ba da ta gidan mutunci zaka ba da, inda ka san za a riƙe ta amana. Za a riƙe ta amana hannu biyu biyu yanda ɗiyar ba za ta yi ƙwalla ba. Sai dai wani dai can daban yayi. Kuma mutane, duk mutumin da bai da hassada a rayuwa, bai da mahassada, ba mutum ba ne ba. Mutumin da bai da mahassada a rayuwa bai cika mutum ba.